Ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 8 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To alhamdulillah, irin wannan dare muna karanta wannan littafi ar-risala wanda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Allah ya musu rahma, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi ayyukansu. To za mu tashi babun fil iddati wan nafaqati wal istibra. Wannan babu yana magana idda da ake yi na mace in abubuwa biyu suka faru, ko dai mutuwan miji ko saki, da kuma za a yi magana kan nafaka, ciyar da mace bayan an rabu da ita, wal istibra'i, da kuma barrantan mahaifa daga ɗa. Shine ce wa iddatul hurra al mutallaqa thalathatu quru', kamar yadda Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'. Iddan mace wadda take diya, al mutallaqa wadda aka sake, mutum ya sake mace diya, iddata shine ta yi tsarki guda uku. Kanat muslimatan aw kitabiyya, shin wannan matan nan musulma ce ko ɗaya daga cikin ahlul kitab, ko yahudu ko nasara. Wal amati ko wa man fiha baqiyatu riq, amma ita wadda ke baiwa ko wadda yake akwai wani kufan bauta tare da ita, ƙar'ani za ta yi tsarki guda biyu. Wannan halin kana zawju fi jami'ihinna hurran aw abdan, shi miji ya kasance a cikin wayannan da aka faɗa, ko muslima ko kitabiyya ko ama, in ya kasance hurran aw abdan, ɗa ne ko bawa ne. Saboda haka in ɗa yana aure da baiwa ya sake ta, to iddata tsarki biyu. In bawa ne ke aure da ita sake ta, iddata tsarki biyu. In kuma bawa ne ke aure da ya, ko da bawa ne, tsarkinta guda uku. Ƙur wal aqra hiya al athar. To wannan quru' din da aka ce al aqra hiya al athar, shine tsarki ake nufi, ba haila ba. Allati baina damain, wanda ke tsakanin jini biyu. Domin mace tana haila, in ta yi haila kwana 5 sai ta samu tsarki na kwana 28, sannan kuma ta sake yin haila, mace ne wadda yake ba ta da matsala. To lokacin da ake maganan ƙidayawa na ƙidayawan lokacin da take da tsarki bayan haila, tsarki bayan haila, tsarki bayan haila, wannan tsarkin shine aqra bainad damain, wanda yake tsakanin jini biyu. Fa in kanat mimman lam tahid, in kuma ta kasance wadda bata yi haila ba, aw mimman qad ya'isat, koko wadda yake ta yanke ƙauna min haid daga haila, fal thalathatu ashhurin, wannan za ta yi wata uku fil hurrati, ga wadda yake ya, wal amati da ama. Ko nan kullum ina dan tsayawa mu yi ma kanmu abin nan. Fa in kanat mimman lam tahid wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid, ba la yahid ba, akwai bambanci. Me yasa nake tsayawa a nan? Wato ya kamata ku san wani abu fiqhu. Akwai fiqhul furu' shine muke karanta wannan. An tantance ayar Qur'ani, an tantance hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an biya da su ta qawaid, qawaidul fiqhiyya, qawaidul usuliyya, duk an tantance an gyara sai ya fito fiqhu. Wato kamar abinci daidai ka ci. An gama duka aiki. Shine wanda muke karantawa yanzu. Ba shi kaɗai ne malamai suka bari ba. Malaman kuma sai da suka bar muna usulul fiqh.
Inda wannan fiqihun nan ina asalin shi ya fito? Kamar yanzu ne ake magana in yaro ya je makaranta ana koya mishi lissafi, kamar a ce cycle. Cycle, kun san cycle ai, abu wanda yake zagaye. Sai a ce, "What is the area of a cycle?" Sai malami ya ce in radius in cycle ɗin nan is 1 centimeter ko 1 meter, mu ɗauka 1 meter. Sai wannan malamin sai ya ce area of a cycle is 1 meter, saboda ka area shi zai ce is 3.14 square meters. Kun ga ya gaya musu an san area of 1 ko? To yaro to in yi zai je ya haddace area cycle na dukkan cycle ne in an tambaye shi? Sai suka ce, ah, bari a yi formula mana, a yi formula, a yi formula area of a cycle. Saboda haka suka yi dirasa, suka yi dirasa, suka fitar da formula. Aka ce area of a cycle is equal to pi r squared ko? R ɗin nan shine radius, square ko? A yi times din shi. Saboda haka in ka samu radius din ba 1 ba, ka samu radius din a ce 1.3, za ka iya fitar da natija ko? To haka malaman nan, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahma, ba kawai fiqihun suka bamu ba, kuma sun ajiye muna formula yadda suka fitar da wancan fiqihun, dan nan gaban wani abu ya zo sai ku yi amfani da wannan formula ɗin ku fitar da fiqihun da ya dace da zamaninku. Kun fahimta? Me yasa muke tsayawa a nan? An ka ce fa in kanat mimman lam tahid, in ta kasance daga wanda ba ta haila. In ka duba sharhin nan zaka ce lam tahid li sighariha. Ina ne wake karanta sharhi?
Lisagari wa yudaqu mislaha.
Ina ne?
Sama. Ko da yake ba iri ɗaya ba ne.
Qara'ani wal aqra fa in kanat li sigharin wa yuta'u mithluha.
Aw min haml.
Koko am aw am hamliha am la. Da malamai suna fassara lam tahid da abu biyu, lisigariha aw kibariha, aw kibariha, dan sun sa akwai mace balagaggan mace ba ta haila, sun sani mace ce ta balaga da tana haila kuma ya zo ya tsaya, ba kuma ya asba ne fa, ba ta kai sinul ya asba ne. A ce daga shekara 40 zuwa sama, wasu matan tun daga 40 sai haila ta tsinke musu, ya isa baya ba ta haila. A'a, akwai wata tana shekara 25 ko 30 irin mai haila, amma kuma sai haila tsinke mata, a ya ƙi zuwa. Sun san akwai ta. Sannan kuma sun san yarinya karama da bata fara haila bata balaga ba. To wurin lam yahid ɗin nan sai suka ɗauka hatta ƴar ƙaramar yarinya wanda bata fara balaga ba, in an aurar da ita mijinta ya je mata, shine yake cewa menene wa yuta'u mithluha, ya kawo kaidi, yarinya karama da bata balaga ba amma ana takin irinta. Wai haddada musu al'ada, sai su ce in ka duba wani sharhi sai su ce yarinyar da ta kai shekara 6 sama ana takinta, amma daga shekara 6 ƙasa ba taki. Duk wannan me yake haddada shi? Urf, al'ada su ce, da kuma abin da suke ji an rawaito Aisha cewa an ɗaura mata aure tana shekara 6, amma annabi ya take ta tana shekara nawa? 9 ko? Duk wayannan suke amfani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar muna formula. Annabi ya ce laqad hamamtu an anhaakum an ghila fa dhakartu ar-rum wa faris yasna'unahu wa la yadurru awladahum. Lalle na yunkuri in hana ku Me alghila? Malik ya fassara shi. Alghila shine an yamassa rajulu imra'atahu wa hiya turdi. Mace tana shayarwa sai mijinta ya je mata. Manzo Allah ya yi yunkurin ya ce haram. Duk mace mai shayarwa kada miji ya je mata haram. Dan me? Domin zai cutar da yaron da ke shayarwa, domin nono zai tsinke, koko zai cutar da yaron da za ta ɗauka. Duka biyun ana tsoron musu cuta. Ya ce fazakartu, sai na tuno wani wuri kuma fa nazartu, sai na duba ar-Rum, mutanen Romawa, wa Faris, da mutanen Iran, yasna'unahu, suna yin haka, mace tana shayarwa kuma ɗauki wani ciki, babu wani abu, wala yadurru auladahum, bai cutar da me ‘ya'yansu. Tunda haka ne kuma fasna'u, kuma ku yi. A nan ya ayyuhal fuqaha, me illan ƙoƙarin hanawa? Alhamdulillah, alhamdulillah, kun fito mun da illan kai tsaye. Wannan ana kiranta illatun mansusa. Hadisin ya zo da illan cewa in yana cutarwa annabi ya ce zai me, in bai cutarwa kuma me yawa. Sai yanzu muka gane wannan tafsirin da ake cewa a aurar da yarinya kafin ta balaga yana cutar da yarinya. Amma da mazaje muke rubuta fiqihu, ana sanin ra'ayin mata. Jiya shi ne muka yi karatu a lokacin da Umar bin Khattab a cikin Muwatta na Asabar da yake so, yana so ya san, aka je aka tambaye wata cikin ya ce a jaiz mutanen tsofaffin mata alƙudama na jahiliya, a zo a kira su a ga yaya yaro yake kwanciya a cikin ciki, ko yana da ilimin, yani babu shi littafin Allah, babu shi, ana samun shi ne daga al'adar mutane ko? To yanzu akwai abin da fi al'ada sanin ilimi, shi ne istiqra. Istiqra, a yi bincike, ya fi al'ada, a yi bincike, kuma a yi binciken sai ka gane yaro bai wuce shekara 1. In yaro ya kai shekara 1 a ciki, lokacin da za a fito da shi ya tsufa, ya yi kumba, gashi ya yi yawa, yaro fata ta koma kamar ta tsoho. Domin ruwan mai yake da suna, ruwan haihuwar da ya shanye, ya shanye, ya kashi, sai fito baki da kyar, numfashi na so ya ɗauke mutu. Za zuwa muku bayani, ayoyin Kur'ani sun nuna gashi babin idda muke duk ya haɗu da ya nuna cewa iddan nan da ake cewa kullum ƙoƙarin istibra'i, ana so a san cewa ba da a ciki ne. To saboda haka in shari'a ta ce a yi wani abu ko a bar wani abu, domin kuma ta faɗa dalilin sin haka ne domin cutarwa, sai yanzu da ilimi ya wanzu, da ilimi ya wanzu, sai aka gane aurar da yarinya kafin ta balaga ta fara sha'awa cutar da ita ake yi, tana cuta. Zan gaya muku cututtukan da yake samunta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba haka ba, sai aka gane a cikin mutane akwai masu haukan sha'awan ƙananan yara, pedophiles. Hauka ne na ƙwaƙwalwa, ba wai mutum ne normal ba. Domin duk wanda zai samu ɗanyen mangoro ya ce yana ci, yana da hankali? Kuma abin Allah na iya jaraban kowa da shi. Allah na iya jarabar limami, malami, yana iya jaraba duk wannan, har da kuma luwat shi ma. In ka ganna mutum na sha'awar namiji, ciwon ƙwaƙwalwa ne. Kai akwai ma wani wuri da aka samu a birai, wani wuri a kwakwalwarsu da aka lalata wurin, ana tsammani nan ne sexual center. Sai aka lura in an taba shi wurin, sai a ga biri ko icce, icce da ke gani fa, sai ka ga yana so ya bi icce.
Inert subjects. Sai aka gane maganan jinsiya, maganan sha'awa, a yi sha'awan abu ya faɗo babin hauka. Normal mutum shine wanda ke sha'awan yarinya ta balaga. In ta balaga, duk alamun sha'awa ya fito gare ta kuma tana mai haila, shine mutum normal. Wanda ya samu kanshi yana sha'awan yarinya bata balaga ba, ya je asibiti. Eh, akwai su, hauka ne. To nan ɓangaren an gane hauka ne wurin maza, can ɓangaren kuma an gane yana cutar da yarinya da ta balaga ba. Sai ga ayar Qur'ani ta zo ƙuru-ƙuru sariha: wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Dukiya ta fi sauƙi akan mutunci. Za ku gane Ibn al-Arabi da ba a san haddin da za a ce in mutum ya yi fyaɗe, rape, a cikin abin da zo muna fi, in mutum ya yi fyaɗe, rape, sai ya biya kuɗin sadakin mithluha, sannan kuma a mishi ta'azir, a mishi ta'azir. To amma me za a mishi? Bulala za a mishi ko me? Malamai ba san me za a mai ba. Sai da Allah ya fitar muna da al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, sai ya ce a duk wanda ya ma yarinya fyaɗe, bayan kuɗin da zai biya na sadakinta, sadakin mithil, to za a yi mishi haddin hiraba, haddin amroba. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم إلى من خلاف أو ينفوا a musu haddin hiraba. Sai wasu malamai suka ce a'a, kayi tsanani ya Ibn al-Arabi, ya za ka ce musu haddin hiraba? Ya ce a'a, ai Allah ya kawo haddin hiraba don ya kare dukiyar mutane koko ya da mutuncinsu, wane ne ya fi girma a wurinsu? Fahimta malamai nan kuma duk sun yadda hatta idza balagun nika idza ihtalamu, koko abin nan haila ya zo ma yarinya. Ashe kenan aure yana da lokacin da ake isa a yi, ko ba shine balaga ba? To wannan bayani da na muku na cewa yana cutar da matan nan yara, an tabbatar da shi a ilmance, cewa kuma maza da ke sha'awan irin ƙananan matan nan suna da mai hauka. To in ka haɗa duka sai ya zama yanzu baya halatta, ba ya halatta a aurar da yarinya kafin ta balaga. Ta ina ka samu hukuncin nan? Na samu hukuncin nan ne min kitabillahi, na samo shi min sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, da formulan da su malaman suka ajiye muna dan in mun gane wani abu mu yi amfani da ita. Kun fahimta? Kaje kuma wani je rubuta littafi ya yi haliful. Ina nan kan mazhab din, ina nan kan mazhab din. Mazhab din ne tace a'a, tunda akwai darar. To me yake cutar yarinya karama? Yarinya ya karama billahi, ko balaga bata yi ba, bata san sha'awa ba, a ji a kama ta a aurar da ita mutum. Na ɗaya, wurin saduwa da ita azaba, azaba. Wannan azaban tana sa mata trauma a cikin ƙwaƙwalwanta, yadda ma nan gaba da ta ji maganan zai kusance ta sai ta yi tunanin ciwo kawai, ta ji ba ta sha'awan gaba ɗaya. Akwai psychological trauma. Sannan kuma tun da an aurar da ita kafin ta balaga, zai yi hailanta na farko, kwan na farko, tun kafin jikinta ya yi kwari za ta ɗauki ciki. Ita jikinta bai gama girma ba, sannan kuma wani kuma ya fara tsiro a cikinta. Saboda haka sai ta zo haddin an yi cin rashin sa'a, uban yana da katon kai kuma ɗan ya biyo shi, Sai ya zama cephalopelvic disproportion. Circumference na kanshi ya fi kwankwasonta, don kwankwasonta bai kare mai girma ba da faɗi. Shi kenan yarinya sai wurin haihuwa ɗayan biyu, ko ta mutu ko yaro ya mutu, ko in har yaro ya fito da ƙarfi tiya zai yaga farjinta, sai ta samu vaginal fistula, VVF, ta yin yoyon fitsari. Cikin yoyon fitsarin nan aikin da ake yi, wanda suka yi aiki ma sun ce ko ana warkar da wayansu, amma kaɗan, wayansu suna nan. Kuma in ta samu VVF, farkon wanda zai rabu da ita kusan waye? Shi wannan mijin, dan zai iya zama kullum cikin zarni. Kai uwaye ma ba su yi hankuri da ita, sai dai su je su taru su kuma masu zarni su haɗu. Shine shari'a take so mu yi haka? Saboda haka mazhab qawaid ne, usul al-fiqh, qawaid al-fiqhiyya, usul al-fiqhiyya, sannan kuma furu'. Saboda haka in mun samu wani abu furu' daga baya aka gane yana cutar da mutane, aka sake nazari, aka sake duba Qur'ani, sai aka Qur'ani ya ce ai akwai lokacin yin aure, hatta idza balagu, akwai lokacin aure, Qur'ani ya faɗa muna. Sannan duk masu tafsirin Qur'ani suka ce lokacin auren nan in yaro ya balaga ya fara mafalki, yarinya ta fara jini, shine lokacin aure. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya so ya hana mu game da irin wannan al'amarin wani abu, sai ce na gaba ya cutar da yaro, da ina tsammanin zai cutar da yaro, na gaba zai cutar da yaro, saboda haka ku yi, da yana cutarwa kuma da zai me hana. To tunda wannan na cutarwa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nan zai me zai hana, zai hana shi. Saboda haka muna baku nasiha, kada wani ya je ya ce wai zai wai riko da wata sunna da wani abu. A'a, kai za ku sani wani abu, nahnu umma ummiya la nahsib ash-shahru hakaza wa hakaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu al'umma ce ba ta karatu, ummiya, ba mu iya karatu ba, sai dai muna sanin wata da wata hakaza hakaza, shi wata rana yayi 30, wata rana yayi 20 da haka kawai muka sani. Amma a yi rubutu wai a sai in ka ce wani shekara aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a sani ba, dan ba sa rubutu. Wani wata ne ba a sani ba, sai da ya ta harsashe har ran da aka haife shi ba a sani ba. Isa ba a san da aka haife shi ba. Mu ummatun ummiya. Saboda haka Aisha ba wanda zai yi hakikanin shekarunta, amma duk abin da aka yi wasu mahakikin sun ce lalle ta kai shekara 18 lokacin da annabi aka wanke ta a Madina a wurin shi, ta kai shekara 15, 15 kai 15. Kuma su lokacin su da fitra da abinci mai kyau, gashi dai raƙumma da nono da ba su da irin yunwan da kuke gani namu. Saboda haka yarinya za ta fito menene ƙosassa. Saboda haka kuma Allah zai tsare baitul nubuwa. To bai halatta a wannan zamani don adillolin nan da muka yi faɗa ya je ya sami yarinyar shi auren. Mun samu wani bawa Allah ya rasu, Allah ji kanshi, Allah ya mai rahama, a Saudi Arabia. Tun lokacin muka wato yana riƙe da sunna yanda ba kamata ba, zahiriya. Yarinya shekara ma shekara 9 ya je aurar da ita zuwa wani abokin shi. Yani yarinya ya karamar yarinya tana kwaɗayin alawa da cingam, ta ga yan naira 100 shi ta je ta ɗauko, khudh min amwalihim, menene bai ce bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yaje wai saboda haka tana sata ya sake ta. Haka daga baya dai wani kuma bawan Allah ya aure ta. Me amfani wannan abu? To da ma kawai bai cutar da matan. A'a, yanzu an gane duk mai sha'awar yarinya da ta balaga ba, pedophile. Turawa yanzu abin da suke yi da in za ka je in za ka koyar a makaranta, in dai akwai ƙananan yara, sai an samu certificate ɗinka kai Ba taɓa kawo ƙaran kana neman ƙananan yara ba. In kuma mutum aka same shi na neman ƙananan yara, za a rubuta a rekod ɗin shi duk inda zai ji ana kula da shi, a ce wannan sai pedophile, mahaukacin bin 'ya'yan mata yara. Allah shirya da mu. Ko fahimta ko? To saboda haka lam tahid, lam tahid, lam tahid, wadda ba ta yi haila ba, yana da bambancin da la tahid. Lam tahid ana zaton za ta iya yin haila amma ba ta yi ba. Ana da son za ta iya yin haila amma ba ta yi ba. Amma la tahid wannan ba a ma zaton haila bai zo mata ba. Kamar yanzu ce lamma koko lam ya'ti al-imam, lam ya'ti al-imam, limami bai zo ba ko yana daidai da la ya'ti al-imam. Lam ya'ti zai yazo ko la ya'ti fa ba zai zo ba. To Qur'ani yana cewa lam ne ba la ba. Saboda haka kada mu tsaya da irin wayannan abubuwa mu dinga cutar da kanmu da al'ummar mu. Kuma abin da ya kamata a yi, wannan ya sa dole yara a sinnul murahaqa tun dai daga dan wayonsu a keɓe mata, kada a haɗa su da maza, a keɓe su wuri ɗaya, karatunsu da komai nasu, kai mata ma gaba ɗaya, domin duk musibar da take da samun mu da ikhtilat. Kuma za mu zo mu karanta ku gani in mace ta mutu don tsoron tsare nasabi ga dokar da Allah ya ce a tsare domin kada a samu ikhtilat al-ansab. To ina muka tsaya?
Za mu tashi
اقتربت صلاة العشاء.
Ya ce me?
Aw mimman qad ya'is.
A'a, cikin matan. Aw mimman qad ya'isat min al-mahid, wadda ta yake ƙauna daga haila, shine tsohon mace wadda ta kai 40, 45, su 50 ko 55. Fa thalathatu ashhurin fil hurrati wal ama. To su za su yi wata 3, wadda yake ya da baiwa za su yi wata 3, wadda ba ta haila wata 3 za ta yi. Wa idatul hurratul mustahada, to ita kuma wannan diya ce amma jini bai yanke mata, domin zai wuce mata har kwana 15. Duk jinin da ya wuce mace kwana 15 ta koma mai ciwon, shine istihada. To in mace tana istihadan nan kuma ana so ta yi idda, ya za a yi? Awil ama fi talaq sana. In dai tana yin istihada sai ta yi shekara 1, za ta yi iddan wata 3, sannan abunan istibra'i na wata 9. In kun duba ƙasa, ai al-mustahada ko fi talaq shine sana, 9 ashhurin fil istibra' wa 3 ashhurin idda. Inda aka samu shekarar nan shine za ta yi wata 3 na iddan wadda ba ta haila. Dama wadda ba ta haila wata nawa za ta yi? Wata 3 za ta yi wannan, tunda ba a san hailan ta da rashin haila, kamar wadda ba ta yi ne hukunci. To me za a ƙara 6 ashhur? Domin kuma hailan ya shiga cikin jinin nan ba a san wane ne ba. Saboda aka ce a bata wata 9, domin yaro in ya shiga wata 9 lokacin da ake haihuwar shi. Kun ga yadda sana ta fito. Saboda haka wanda yake mustahada mai yawan jini ko shin ya ce ko baiwa wadda aka saki fi talaq za a yi sana. Wa iddatul hamil fil wafati, wadda ke kuma ciki sai mijinta ya mutu ya barta da ciki, au talaq ko ya sake ta tana da ciki, shine wadu hamliha, tana ajiye wannan cikin, wato tana haihuwa iddata ta kare. Kanat hurratan aw amatan aw kitabiyya, shin wannan baiwa ce ko diya ce ko baiwa ce ko ahlul kitab? In dai ta haihu shikenan ta kare idda. Kullihi wada'at hamlaha kullahu, dukkan shi. Amma matani kaga ya faɗi ko sai dai a sharhi ne kullahu. Wal mutallaqatu allati lam yadkhul biha la iddata alaiha. Amma macen da aka sake bayan yi aure ba wanke ta ba, miji bai sadu da ita ba, to ba ta da idda.
Ba ta da idda. Yace wal hurratu ay ama ko aw muslimata aw kitabiyya, sahihan kana zawj aw maridan, shin yana da lafiya ko bai da lafiya, la iddata alaiha liqawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idza nakahtumul mu'minat, ya ku wanda kuka imani in kun aure mumunai mata, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, to su babu wata abu a kansu na idda wanda ke za ku kidaya su. Shine ce wala mafhuma li sifatil iman, ba Allah ya ce ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat ba, in kuka auri mata mumunai, yace nan mumunan ba ana nufin wai kuma in kuka auri mata wanda ba mumunai ba hukuncin bai hau kansu ba. Shine ake cewa la mafhuma li sifatil iman huna bila khilaf, babu tsabani tsakanin malamai, li'annahu kharaja makhraj al-ghalib, domin ya fita wannan magana siga akan abun da firin jaya cewa mumunai sun fi auren mazaje, sun fi auren mumina, musulmi ya fi auren mumin, ya fi auren muminat, amma zai yi ka aure kitabiya. To ita ma kitabiya din in ka aure ta kafin a wanke ta a kawo ta ɗakin ta ba ku sadu ba, ita ma babu yadda akan ta, ba wai lalle sai mumina ba. Kun ga na an faɗi sifa amma ba ta da mafhum, saboda ka sifa akwai lokacin da zai ce akwai mafhum da babu mafhum. Wa ina ne? Wa iddatul hurra min alwafati, ita kuma diya ya iddata ne in cewa mijinta ya mutu, arba'atu ashhurin wa asharun, sai ta yi wata 4 da dare 10, a da yini 10 kai ba dare ba, ashurun domin kwana 10. Kanat saghiratan aw kabiratan dakhala biha aw lam yadkhul biha aw lam yadkhul, shin karama ce ko babba ce, an shige ta ko ba shige ta ba, muslimatan kanan muslima ce, aw kitabiyatan ko abun nan ahlul kitab ne, to za ta yi wata 4 da kwana 10. Saboda kan an ɗaura ma mutum aure da yarinya kafin a wanke ta ya mutu, ba su ma sadu ba, za ta yi iddan wata 4 da kwana 10 ko ba su haɗu ba, dakhala biha aw lam yadkhul.
Kana zawjun sagiran aw kabiran.
Kana me?
Kana zawjun sagiran aw kabiran.
Eh, ina ne a cikin sharhi ko? Kana zawj saghiran aw kabiran. Shi mijin ko da ƙaramin yaro ne, wanda in ko da ƙaramin yaro ne ya mutu ya bar mata, sai ta yi wannan idda, ko ita ma karama ce sai ta yi wannan idda wata 4 da kwana 10. Wa fil ama, ita kuma bai wafa, wa man fihinna baqiyatu raqi, wanda yake akwai sauran kufan wato bauta a cikin su, za su yi jira na wafa shaharani wa khamsu layalin, za su yi jiran wata 2 da dare nawa? Ai dare ne ma can, tunda yin muzakkar ne dare, in mu'annas rana. Malam tartabil kabira, matukan dai wannan babban nan wanda yake baiwa ce ta yi wata 2 da dare 5, amma akwai shakkan alamun bata da tana da ciki, akwai shakka, misali amai amai ko da yake ciki bai fito ba, don wata 2 bai isa ya fito ba, da wasu alamu zatal haid wadda ke tana yin haila, bi ta'khirihi masalan jinin hailan ya tsinke an waqtihi daga lokacin shi, fataq'uda hatta tadhhabu riba, sai ta tsaya har sai ta yi jini wanda ke zai wannan shakkan da zai tafi. Wa amma lati la tahid, amma wannan wanda yake ba ta yin haila li sigarin domin karama ce, aw kibarin ko babba ce, wa qad bana biha, alhali miji ya sadu da ita, fala tunkahu fil wafati, ba aurenta in dai mijin ya mutu, illa ba'da thalathati ashhurin, sai bayan wata 3 za a aure ta, domin ba ta karama ce, Kuma ba ta haila. Kun ga nan ya ce wa amma allati la tahidu, bai ce lam tahid ba ko? Amma sharhi mai sharhi ne. In mace yarinya aka aurar da ita ba ta haila, ba ta fara ma haila ba, domin karama ce, auki barin ko dan wani ciwo ta ga wa qad bana biha, alhali ko miji ya sadu da ita, fala tunka, ba auren ta fil wafati, in mijinta ya mutu, illa ba da 3 ashhurin, sai bayan wata 3. Domin ba a tunanin wadda ba ta haila, ba a tunanin wadda ba ta haila ta ɗauki ciki, domin sun gane cewa fa cikin nan yana haɗe da haila ne. Yarinyar da ba ta haila to ba yadda za a yi ta yi ciki. A tsaya nan ko? Eh.
Na ga wata wani yanzu kenan maganar idda ta mace don wanda ake cewa ko ta kaba.
Ai al-ihdad, ihdad shine za mu zo. Al-ihdad shine ta kaba. Ko akwai lokaci ko ya kare? Lokaci ai? To shikenan. Sati mai zuwa insha Allah sai mu maganar ta kaba.
Lokacin kiran sallah wani. Lokacin kiran sallah wani.
Ana kira wani.
53 za a kira sallah.
Saura minti nawa?
Biyar. Minti 5 aka gama sai tambayoyi.
Saura minti nawa?
5.
Ba kiran sallah kafin lokaci.
Sai a yi tambayoyi minti 5.
Da 53.
Allah shiga ta mala. Allah shiga ta mala.
Ya ashe yana da aksa mafi yawan shi kwana 60. Saboda kan jini ya yanke kafin kwana 60 shikenan ta kare jinin. Eh?
Na ce a yanzu akwai wani haƙi yanzu haka akwai malamai a midiya da suke ba da fatawan idda ta takaba.
Idda ta takaba.
Eh, maimakon wata 4 da kwana 10 sai su ce a'a, a yanzu fatawar da suke bayarwa suna cewa kwana 40 shine kawai na takaba. Wata 3 ɗin nan.
A'a, al-ihdad yana tafiya da idda. Al-ihdad yana tafiya da idda, wadda iddata kaza ne, iddar ne, ihdad yana bin idda. Me yasa ake cewa ihdad? Ihdad ai ba wani abu ba ne, yana taimakawa idda ne, wadda kuma sai da mutuwa ake ihdad, ba a yi dan saki, ba a yi dan saki. Me yasa ake ihdad, ake takaba a mutuwa ba a yi a saki? Domin an ce a mutuwa miji ya mutu, shari'a tana so ta tabbata kowa ya sani wannan matan nan ta fito daga gidan mutumin nan ba ɗauke da ɗan shi ba, ba ɗauke da ɗan shi ba. To in ya mutu ba wani wanda zai tsaya ya tabbatar da wannan al'amarin, shine shari'a ta ce to ta yi ta kaba. Duk wani abu da zai kira wani ya ga mace yana sha'awa har ma ya ce yana neman aurenta, ita ma macen kar ta yi kwalliya, dan ma kar a samu sababin rikici. Amma in saki ne fa ba ta kaba, domin me? Shi wanda ya sake ta yana da rai ko? Saboda haka yana nan zai kula da haƙƙin shi, ya tabbata cewa ta yi jini 3 In jini uku take yi, kuma in wata uku take yi ba ta jini, ko haihuwa take ta haihu, yana nan zai kare haƙƙin shi. To amma wancan da ya mutu fa bai da nan, shi yasa ke takaba. Saboda ka takaba yana daidai da idda. Idda tana ƙoƙarin nuna cewa cikin nan babu komai a ciki. Allah ya shirya da mu.
Kuma za ta zauna gidan shi, matan wani ne.
Eh?
Dama ita wannan saki ne, dama matan wani ne, inda kome ne dama za ta zauna gidan ita yadda.
Eh.
Matan wani, saboda haka nan zai lura da ita.
Haka. To, masha Allah. Okay. Kana jin Hausa? To, za ka yi kalmar shahada a gaban jama'a 'yan uwanka musulmi, wanda zai mai da kai musulunci. Saboda haka ka maimaita kamar yadda zan ce: ashhadu, kamar ashhadu, ashhadu
Ashhadu.
An la ilaha illallah wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
An la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
To, abinda kake nufi aka ce ka faɗa yanzu gaban jama'a musulmi, ka ba da shaidan babun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ka ƙara ba da shaidan cewa Annabi Muhammad manzon shi ne wanda Allah ya aiko, wanda suka mai da kai musulmi kamar kowa a cikin mu nan. Me sunanka?
Suna Joseph.
Joseph. Joseph ma'anan shi Yusuf. Yusuf annabi ne. Ba sai ka canja ba. Eh?
Na son Sadiq.
As-Siddiq. Ai ba Sadiq, As-Siddiq. Kana son As-Siddiq ko kana son Yusuf?
Na son canja.
Kana so ka canja?
Because I like the name, yes, yeah.
Wane?
Sadiq. Na son suna.
A ai shi Sadiq Hausa ake cewa Sadiq. As-Siddiq.
Okay.
Kana son As-Siddiq?
Yes, ina so.
To ka zama Abubakar Siddiq. Don shi Abubakar As-Siddiq, ka zama Abubakar As-Siddiq. Ya maka insha Allah. Yanzu zaka je kai wanka, zaka yi sallah magariba da isha'i.
So amma dai akwai wani dan wannan kuma. Don ni mutumin Zaria ne.
Mutumin Zaria.
Yes, an haife ni a nan a Soba Local Government.
To.
So babana pastor ne.
To.
Na zama Mangu Local Government. Ni aikin pastor a nan Kakuri. So akwai matana, don ni ma ina makarantar pastor ne a Flamingo. So na yi diploma a Zobolo. Na tafi na degree yanzu a Flamingo. So lokacin na fara ma babana cewa na son zama musulmi. So abun gaskiya na ɗan facing ɗin wani Challenges haka.
challenges.
So at the end matana ita ma ko matana baki na tana son ta zama musulma ne.
To, masha Allah.
So sai na zo nan ina zama da su wadancan, don a nan akwai mutane sun sani sosai, don zauna a wurin for good 4 years. So sai A Kakuri kenan.
A ina kenan? To.
So sai na musu bayanin cewa gashi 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 gashi, sai ba damuwa. So yanzu su da suke magana cewa na zama musulmi ba su bani mata din ba. To ita kuma yanzu tana son ta zo right now ma, ko da zu mi waya, ita tana son ta
Ta musulunta ta zo ta same ka.
Eh, ina da yara guda biyu. So amma su biyun kuma sun ɗaya yanzu suna final ma za su kai ta Lagos ne don ba ta custom.
Uwayen yarinyar ne suka ki ko uwayenka?
A'a, uwayenta sun suka ki.
Uwayenta su ne suka ki?
Eh.
Bayan tana da 'ya'ya biyu da kai?
Yes.
Ba su da iko. Wannan police kawai za ka yi wa reporting cewa za a yi kidnapping yarinyanka. Kidnap ne wannan ai. Matarka ce, shekarunta nawa?
Gaskiya ta fara irin tana da 26 da haka.
26. Ka gane ina abun nan. Bari za mu yi magana da kai mace. Amma ba ta bai da iko, ba su da iko akan shi. Ba ta da iko, ba su da iko akan ta gaba ɗaya. Kuma kun ga musuluntan da ya yi, kuma ita matar shi ce, shi ke da haƙƙi a kanta. Kuma balle in ta musulunta mata zama uwanmu, ba wani da ke da iko a ya hana mace wanda ta balaga ta je inda take so duk a ƙasar nan. Saboda ka ba su da iko a kanta insha Allah.
Saka.
Wa alaikum salam.
Mutum ne ya saki matan shi, ya rubuta a takarda.
Eh.
Ya gaya mata. Kafin ya bata, sai mahaifiyar shi ta anshi takardar ta yayyaga, sai ta sasanta su. Ya magana sakin da ya mata?
Yana nan zuciyar shi ko?
Eh, yana nan, amma dai bai faɗa.
Bai faɗa ba, to bai sake ta ba.
A ai bata gani ba.
Maman ta gani.
Ta ce ta yaga takardan ba?
Amma ta gani abin da ya rubuta.
Oh, ta karanta abin da ya rubuta? A ta saku.
Yawa, shikenan.
Ta saku.
Saki ɗaya.
Saki nawa ta gani? Eh? A ɗauka ɗaya ne, tunda saki ɗaya ne raja'i ne, kamar yadda ta sasanta su, ta ce ta dawo, ta zama matar shi ba tare da shaidu ba, saboda haka in igiya uku ne, igiya nawa ya rage yanzu? Biyu. In biyu ne nawa ya rage? Ɗaya.
To malam, wannan kuma kadiyar ta faru, shi kuma da yayi sakin sai ya ji ya fasa, sai ya yaga takardar ya sa ta bola. Matar kuma ta je shara sai ta gani.
A to ba ya ga ba?
Eh, ta ce wai ita annan baran sai wannan sakin ya tabbata.
A'a, ba ya yaga takardan ba. A to ba ta ga takarda ba, ta ga ya ga takarda.
Shi rantsuwa yi kamar ɓacin rai ne haka. Suna yawan samun ɓacin rai sai ya ce insha Allah wallahi sai na saki ki.
Insha Allah.
Eh.
Akwai
Kalmar ya sa barin cire insha Allah wata makalla.
A me yasa?
Barin cire.
A'a, me yasa ka cire?
Barin cire shi. Yana ba kaman yar uwar shi labari ne, ya ce cutar da shi da take yi wallahi sai ya sake ta. To sai kuma aka samu maslaha ba aka yi sulhu. So kalmar da nake so in fitar na tambaya aka maka lawa nan, zai yi ciyar ne ko zai yi kafara ne ko kuma wannan rantsuwan da ya yi lallai sai ya sake?
A'a, in ya ce ya yi rantsuwa ya ce zai sake ta, to ɗayan biyu, ko ya sake ta ko ya kafara, sai zaɓi wanda fi mai sauƙi. Eh? Ya kafara ya fi. Ya kafara.
Bai sa ba siyakun da ya faɗa bai sa.
Eh. To Allah shirya da mu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mutane godiya na ba shi ne da addu'a.
To, ni salati ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Dan uwa Malam Haruna yana cewa Wato bayan Allah da suka halarci ɗaura auren ɗiyar Malam Awwal Tahir marigayi, Allah ji kansa da rahama, Allah ya saka wa al'umma da alkhairi. Kuma ana addu'a Allah ya zaunar da wannan da amarya da angon, Allah ya zaunar da su lafiya. Dukkan musulman da take neman miji, Allah ya bata na kirki. Dukkan mutumin da yake neman mata, Allah ya bashi na ƙwarai. Allah ya sa albarka a rayuwar gaba ɗaya. Kuma waɗannan jarirai da ake aihuwa, muna roƙon Allah ya inganta musu duniyar kafin su gama shigowa cikinta, domin su ma su fa'idantu da ainihin abin da magabata suka tsara na adalci da abubuwa na kirki a cikin wannan ƙasa. Allah ya cece mu da duniyar musulunci. اللهم أنت أمرتنا بدعائك، نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك الأولى أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم عليك بمن آدانا في ديننا. اللهم وانصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، أيدهم بعونك ومنك ومددك يا أرحم الراحمين. وعليك بيهود إسرائيل ويهود العرب وباقي اليهود في العالم، فرق جمعهم، شتت شملهم. اللهم اجمع كلمة المسلمين فيما تحب وترضاه يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.